Har abada ba za ki samu mijinki ba yanda kike so, sai idan za ki barin abin da kike so saboda abin da yake so, kuma wannan shine hakikanin so. Dole ne mata ta hankalta, ta fahimta, ta gano, ta riƙe, ta sa a cikin zuciyanta, mijinta zai ciyar da ita kuma zai ɗauki nauyinta ne gwalgwadon halin shi, ba gwalgwadon halinta ba, gwalgwadon yanda yake iyawa, ba gwalgwadon yanda take so ba. Wannan shine regil wadda Alƙur'ani ya faɗi. Da Allah ya zancen ciyarwa a Ƙur'ani sai ya ce alal musi qadaru, mai yalwa zai ciyar da matar shi gwalgwadon yalwar shi, wa alal muqtir qadaru, wanda yake cikin kunci da talauci zai ɗauki ɗawainiyar gidan shi gwalgwadon kuncin da yake ciki. A wata aya Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya ɗora ma rai ɗawainiyar ciyarwa a gida sai abin da ya bata. Hannu baya kyauta da abin da baya da shi. Saboda haka akwai mata da yawan da suna kashe aurensu ne saboda jahiltar wannan. Wance a bikiyar ta ko ƙaunarta ko magajiyarta, mijinta ya mata kaza, ita ma dole mijinta ko sata ko maita sai ya mata irin haka. Tana da irin daƙiƙanci na rashin kai. Mijinki zaki kallo, ba abin da aka ma makwabciyarki zaki kallo ba. Tana yi wa makwabciyarki mijinta minister ne, ke kuma mijinki ɗan dako ne. Hanya ba ɗaya bace, samayya ba iri ɗaya bace. Saboda haka Allah gwani mai adalci ya ce za a ɗauka ɗawainiyar gida ne gwalgwadon miji da ƙarfin shi. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, shi sa ake son dai kame in ga na ƙarshe, mace ta zamo mai gamsuwa da abin da Allah ya ba mijinta, sai ta huta da duk wani hayaniya da matsala. Amma yawancin matsaltsalun mata rashin gamsuwa da matsayin da Allah ya aje mijinta ne. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, wadda ita ma ƙa'ida ce babba a cikin zamantakewa ta aure, shine ya kamata kowace mace musulma ta sani, har abada ba za ki samu mijinki ba yanda kike so, sai idan za ki barin abin da kike so saboda abin da yake so, kuma wannan shine hakikanin so. Ba za ki samu mijinki ba yanda kike so, sai idan kin iya barin abin da kike so domin tabbatuwar abin da yake so, kuma wannan shine hakikanin so. Duk abin da ba wannan ba ƙarya ne. So na gaskiya shine za ki haƙuri da son ki saboda abin da masoyinki yake so ya tabbata. Ke kina son yamma, shi yana son gabas, da gaske zuciyanki yamma take so, sai ki ba zuciyanki haƙuri, ki lashe ta a dawo a yi gabas, domin garin masoyi baya nisa. Tunda dai mijin kike son gabas, gabas kin nan zaki. To duk macen da ba ta iya sabawa abin da take so saboda tabbatuwar abin da mijinta yake so, to ko ta yi ƙaryar so, wallahi soso ne, ƙaryar banza ce. So na gaskiya shine mace ta yarda abin da mai gida yake so shine zai tabbatuwa a gida. Kuma da haka duk macen da ta riƙe wannan ƙa'ida take aiki da ita, wallahi sai ta samu mijinta yadda take so. Da haka mace ba ta samu mijinta yadda take so sai idan haka ya tabbata. Muna.